Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsaloli a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirri na masu so su rage ƙiba. Idan kina so, kana so ka rage ƙiba, kuna so ku rage ƙiba, za ku iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai kuka yi amfani da ita to za a samu ƙiba ta ragu. Tumbi ne ake so ya ragu, ko kuma ko girman nono ne ake so a rage, ko kuma ƙiba gaba ɗaya ake so a rage, to mutum zai iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu so su rage ƙiba ko kuma su rage tumbi, za su iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa ta hanyar amfani da akwai wani ganye da ake ce mar basil leaves, basil leaves raihan, basil leaves raihan, basil leaves raihan. To ana samun shi a ganye, ana samun shi a gari. Duk inda mutum ya je Islamic Center ya ce a bashi garin raihan ko kuma garin ko kuma ai basil leaves, to za a bashi ne ganyen raihan ko garin raihan. In dai mutum yana amfani da shi, in dai mutum yana amfani da shi, zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ana tafasa shi ne, ana tafasa garin raihan. Idan aka tafasa shi sai a in aka tafasa garin raihan sai a zuba zuma sai ana sha. Tafasassen garin raihan za ana sha da zuma. In Allah ya yarda in dai ana sha to za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.